Manhaji na raddin biɗa, amma da gwargwadon yadda ta dace. To kun ga wannan sai ƙwararrun malamai su suke sanin yadda ya dace. Kada a shagala, kada a biye wa 'yan biɗa, kada a rinka zaman muƙabala da 'yan biɗa a cikin jama'a. Yana daga cikin manhajin Ahlus Sunna, ba a zaman muƙabala da 'yan biɗa a cikin jama'a, sai dai a samu umma tattaunawa ce, a samu wani keɓantaccen wuri a ɗauka. Ba don komai ba, buɗe ƙofar ɗan biɗa ya ratso cikin jama'a har a zo a yi magana da shi yana ba shi daraja da courage na jin cewa har ya kai ya ja da malam wane ko kuma suwa ne. Don haka ku kiyaye, malamai magabata na daga cikin abin da suka rinka musu, sai su ce ku basu su mutu da baƙin ciki. Sai a ce in ya tabbata malami ba sai ya zo an yi muƙabala da shi ba, shi ma ya je kafa majalisi ya karantar da tashi. Abin da Malam Abubakar Gumi ya musu kenan, ya ce in kun tabbata malamai, ba zuwa za ku yi mai muƙabala akan abin da ni nake faɗi ba, don ni na yanke shawara da awata kenan, ku kun yanke shawara taku kenan, to ba sai mun zo mun yi cece ku ce ba. Ni na kafa ina karantar da nawa a irin littattafan da na yadda, kuma ku kafa. Wannan kalubalen ya yi musu wahala, shine sai suka koma suna karantar da littattafan musulmi. Ba wanda ya sa littattafai na kafirai yana karantarwa, ba wanda ya sa littattafai na 'yan bidi'a yana karantarwa, ba wanda ya sa littattafan tsafi. To ashe kenan daidai lokacin da Malam Abubakar Gumi jefa musu wannan kalubalen, me ya faru? Kafin ka ankara, sunnonin da suke inkari sai ga su suna karo da su a cikin waɗannan littattafai. Shikenan sai da su da mutanen, sai kuma yanzu galibi sai ka ga masallatan ahli sunna da 'yan bidi'a baka bambancewa wajen me? Wajen runguma hannu, wajen ajin, wajen jilsatul istiraha, wajen faɗin amin a sallah, da wajen rashin yin addu'a a jama'a in an gama. Me yasa? Saboda lokacin da aka ce musu ku zo ku karantar da littafai naku na aƙidarku, sai su gansa karanta asirinsu zai tono. Dole suka tirsa su, sai suka sanya littattafan musulmi suna karantawa. Karanta littattafan musulmi da suka yi, dole sai mutanen sai suka tabbata cewa ashe musulunci shine abin bi, wancan kafircin sai dai a yi a ɓoye. Ko kun fahimta jama'a? Allah maɗaukakin sarki ya taimaka.